Jihar Maiduguri ta shiga tsaka mai wuya sakamakon miƙa wuyan da 'yan ta'addar Boko Haram ke yi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya nemi da a biya diyyar mutanen da aka yi wa kisan gilla akan hanyar Jos. Masu magana na cewa ba hawan ba saukar. A daidai lokacin da mai girma gwamnan jihar Borno Umar Babagana Zulum ke nuna tsananin farin cikinsa game da tuban mayaƙan Boko Haram, sai gashi murna ta koma ciki sakamakon wani tunani da ya zo zuciyar shugaban. A cewarsa, ci gaba da kasancewar karɓaɓɓun 'yan ta'addar Boko Haram waɗanda suka miƙa wuya a cikin al'umma na iya zama barazana ga al'ummar da suka salwantar da rayuwar 'yan uwansu da danginsu. Kuma a wata mahangar, ƙin karɓar 'yan ta'addar da suka miƙa wuya zai iya mai da su ruwa su ci gaba da aiki da sauran ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda suke wayar al'umma. A ƙarshe, gwamnan ya bayyana cewa zai nemi zama na musamman da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban sojojin Najeriya da malaman addini da sauransu. Za a yi wannan zama ne domin sanin ta ina ya dace a bullowa wannan batun. A wata zantawa da BBC ta yi da babban malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya nemi da a biya diyar mutanen da aka yi wa kisan gilla akan hanyar Jos. A inda ya nemi gwamnati da ta tsaya ta kare jinanan al'umma, idan ku har ba za ta iya ba, kamata ya ta sauka ta barwa waɗanda za su iya su zo su yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwa an daɗe mu ana yi mana. Tsaya masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakai da za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Jama'an musulmi, muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. To idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu.
Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari?
Na farko dai, waɗanda aka kashe a biya diyyansu, diyan iyalansu, a biya iyalansu diyyansu. Na biyu kuma, waɗanda aka kama sun yi wannan laifi a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka ji ciwo a ba su diyyar ciwon da suka ji, kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Amma hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin laluma har mun faɗa a cikin zafin.